Bana sana'a komai, amma zan fara zuwa Legas gwangwan.
Malam Rashidu kenan. Amma kuma baka sana'a komai shine amma kake son aure?
Babana ne da 'yan uwana za su yi min komai a auren.
Kana da muhalli?
Akwai wurin da za a yanka min a gida in gina.
To idan kuma ka yi auren, abin da ya shafi abinci fa?
Za su dinga bamu a gida kafin mu dinga dafawa da kanmu.
To me yasa kike ƙarar su?
My lord, gaba ɗaya al'ummar ƙauyen ne suke buƙatar Deluwa, ba namiji guda ɗaya ba. Idan aka ba ta dama ta yi karatu, za su amfane ta.
To ita kuma yarinyar me ta zaɓa? Sun zaɓa mata ko dai ta zaɓa wa kanta?
Muryarta ba shi da wani tasiri sama da nasu. Sai dai in kotun soyayya ta ɗaga muryarta sama da nasu.
Muna so ki gaya mana cikakken sunanki.
Sunana Deluwa Ɗan Haro.
Kina son auren nan da za a yi miki? Kina son karatu?
Ina son karatu.
Shekaranki nawa?
Idan watan bawan sallah ya zo zan kai 15.
Waye wanda zai aure ki?
Rahidu.
Yaya aka yi kuka haɗu da shi?
Ɗan inata ne faɗa hare ta tsallaken gada.
Soyayya, soyayya, masoya a riƙe soyayya, wanda ya so ka kaso shi ka nuna shi. Wata rana aure kaga soyayya ce, kun yarda da juna, kun ga soyayya ce, kun tantance, kun jajirce. Karki cuce shi, kar ka cuce ta, wanda ya ci amana, amana ta ci shi. Kotun soyayya, soyayya.
Jama'a da masu kallon mu a akwatin talabijin, ina mai farin cikin sake haɗuwa da ku a yau 4 ga watan 7 shekara ta 2024 a wannan kotu mai albarka, kotun soyayya. Kamar yadda aka saba, za mu karanto saƙon shehin malami na bakin kogi mai jakar lissafi. Haƙuri da fushi wasu ɗabi'u ne da ya kamata masu aure ko masoya su sani. Kowane ɗan adam yana iya tsintar kansa cikin ɓacin rai da damuwa, wanda ka iya shafar mutanen da suke kewaye da shi. Haka kawai za ka ji baka son zaman kowa a kusa da kai, ko kuma ka tashi da ɓacin rai. Duk wasu abubuwa da suke faranta maka rai za ka ji baka buƙatar su a wannan lokaci. Yana da matuƙar mahimmanci masoya ko masu aure ku gane akwai lokuta da ake buƙatar ba da iska, ba da iska na barin juna su sarara. Irin wannan ba da iskar idan an yi shi kuma idan an dawo yana ƙara danƙon ƙauna, sai ku ji soyayyarku ko aurenku ya dawo tamkar sabo. Wannan shine shawarar malam na bakin kogi ta yau. Ba da iska ga masoya domin samun kusanci da ƙauna. Sai kuma saƙonni daga masoyanmu masu bibiyar wannan shiri na gida na akwatin talabijin da sauran kafafen sadarwa na zamani.
Yusuf, ka ɗauki saƙo kaɗan saboda yau muna da cases da yawa.
Gama ya mai shari'a. Mustapha Lawan Yakubu telan mata sheka yana miƙo saƙon gaisuwa tare da godiya da kuma shawarwari da dabaru na soyayya waɗanda suke koya a kowanne hukunci a cikin kotun soyayya. Sai saƙon Baraka Lawan da ta ce ita budurwa ce mai shekara 19, kuma duk duniya babu wanda take so irin Alƙali Suleiman mai hikimar warware zaren soyayya. Saƙo na uku na ƙarshe a yanzu, saƙon Marwan Ɗanbaci daga garin Takaita, jamhuriyar Nijar, ya ce yana gaida kowa da kowa na kotun soyayya, kuma yana fata za a buɗe musu kotun soyayya a Nijar saboda suna da cases na soyayya wanda ba irin namu na Najeriya ba.
To, Malam Yusuf, mun gode. A gabatar mana da case ɗinmu na farko.
To ya mai shari'a. A yau kotu za ta saurari ƙarar Samira Sarki, lauya mai zaman kanta. Ya mai shari'a, ta shigar da iyayen Deluwa ƙara da masoyinta Rashidu.
Akan ƙoƙarinsu na daƙile ma yarinya 'yancinta. Amma a cewarta, domin su yi mata aure alhalin akwai burin da ya kamata ta cika.
Duk waɗanda ake ƙarar sun halarci kotu?
Ƙwarya, mai shari'a.
Soyayya, soyayya. Soyayya.
Gani, my lord.
Barista, za mu so ki gabatar da kanki gaban kotu.
Sunana Barista Samira Ahmad Sarki.
Wato barista, za ki ga bambanci da wannan kotun da naku. Wannan shine kotu na soyayya, ba irin kotu naku ba ne irin inda ake rigingimu kala-kala ba. Oda, oda. Saboda haka a yayin da muka ci gaba cikin kes ɗin, za ki ringa ganin sauyi, sauye-sauye da dama daga wannan da kuma naku wanda kuka saba yi yau da kullum.
Na sani, my lord. Hasali ma kotu wajen samar da adalci ne, ba wajen rigima ba.
Gurin warware rigima ya zama fahimta ko adalci.
Haka ne, my lord.
Kotu na sauraron ki. Me ƙorafinki, barista?
Na gode ya mai shari'a. Ita da yarinyar da na kawo ƙara domin ta, sunanta Deluwa Ɗan Haru. Kuma tana da ƙwazo da buri kamar kowane mutum mai hankali. Burinta shine ta zama malamar makaranta. Ƙwazonta shine tana da juriya da jajircewa akan duk abin da ta saka a gaba. Amma my lord, sai dai wata damfara da ake kira soyayya tana ƙoƙarin zama katanga tsakaninta da cimma burinta, wanda zai amfani mutane da yawa idan har aka barta ta tabbatar da shi.
Damfara ko soyayya?
Na ce soyayya ne saboda mutane su gane abu ɗaya nake magana a kai.
Soyayya da damfara duk ɗaya ne a wajenki?
Ƙwarai kuwa, my lord.
Kin taɓa soyayya?
Ai har aure ma na taɓa yi, my lord. Kuma soyayyan nan na santa. Na san soyayya da aure ciki da bai. Shi yasa nake ƙoƙarin katange ta da faɗawa cikin wannan haɗarin.
To amma aure ko soyayya, wanne ne mai haɗari?
Duk suna da haɗari idan aka shige su da ka.
To kenan dukkaninmu nan a cikin haɗari muke kenan.
Ƙwarai kuwa, my lord.
To, kenan barista, da alama wani ya yaudare ki, ya ɗanɗana miki ɗacin aure da soyayya ko?
Barista, ki kiyaye kalmominki. Kada ya zamo kina tallata mana ne wani manufofinki daban.
Kowace mace da take gidan miji ba zaman daɗi take ba. Haka zalika kowane namiji da yake zaune da matarsa zaman haƙuri yake.
Kai tsaye muna so ki je dalilin shigar da wannan ƙarar.
Na gane, my lord. Ina so kotu ta saurari abin da zan faɗa da kunnuwa na basira. Wataƙila a al'adance ba ni da hujja mai ƙarfi. Amma dai a ilmance idan aka yi wa batuna duba na tsanaki za a fahimci abin da nake nufi.
To me yasa kike ƙarar su?
My lord, gaba ɗaya al'ummar ƙauyen ne suke buƙatar Deluwa, ba namiji guda ɗaya ba. Idan aka ba ta dama ta yi karatu, za su amfane ta.
To ita kuma yarinyar me ta zaɓa? Sun zaɓa mata ko dai ta zaɓa wa kanta?
Muryarta ba shi da wani tasiri sama da nasu. Sai dai in kotun soyayya ta ɗaga muryarta sama da nasu.
Wace hujja kike da ita a wannan ƙarar da kika shigar?
Na yi magana da Deluwa, ta faɗa min burinta, kuma ta faɗa min ba ta son wannan aure da za a yi mata.
To kenan da yawun yarinyar kika shigar da wannan ƙarar?
A'a, da yawuna ni kaɗai na shigar ba tare da saninta ba.
To me yasa?
Wanda yake neman adalci aka tabbatar da an zalunce sa, to ba dole sai an jira ya yi magana ba.
Idan akwai iko a sama masa adalci ko bai nema ba.
Su kuma iyayenta, hana su aurar da ita adalci ne a gare su?
Iyayenta sun riga sun yi aure shekara 20 da ya wuce. Ina jiye mata wahalan da za ta sha idan an yi wannan auren.
To, wanne tabbaci kike da shi cewa za ta sha wahala idan ta yi wannan auren?
Mijin da za ta aura ba shi da wani abin yi, shi ma bai wuce iyayen shi su riƙe shi ba. My lord, a binciken da na yi, su kansu iyayen nasa ba su riƙe kansu ba, balantana su riƙe shi, shi da matarsa.
Shi kenan barista, za ki iya zama.
Na gode, my lord.
Soyayya, soyayya.
Alƙali Salman, ka ji labarin da baristan nan ta faɗa kan yarinyar nan. Mai taɓa zuciya ko?
Na ji, my lord.
Amma kuma me ka fahimta?
My lord, magana wannan lauyar gaskiya ne, amma ba a mahallinta ba.
Ban gane ba, me ma'anar ba mahallinta ba?
A mafi yawan lokuta, wasu auren ana yin su a lokacin da bai dace ba. Bayan watanni ko kwanaki, sai ka ga an zo ana aibata juna ko zargi akan auren. Wani auren bayan faruwarsa ana shafe tsawon rayuwa ana nadamarsa, saboda tun farko an gina shi ne akan kuskure. Ka san su mutanen karkara yadda suka ɗauki ibadar aure ya sha bamban da kowane ɓangare a duniya. A cikin harkar auren sun fi mutunta abin da al'ada ta tanada fiye da abin da addini ya tanada. Saboda haka my lord, gaskiya ta faɗa, amma a gurin nan ba lalle ne ya yi tasiri ba.
Amma fa mu ma mun samu bambancin ra'ayi.
To kai me ra'ayinka?
Wato iyaye da kakanni sun taso da al'ada mai kyau kan aurar da yara ƙanana a daidai lokacin da suka tasa. Don shekara 15 har ya isa a ce mace ta iya zaman aure.
Gaskiya ne.
Idan kuma aka wuce haka, yara a irin guraren da take magana suna iya lalacewa. To kaga idan ku hakan ya yiwu, za su lalace ya zama an yi asarar su gabaki ɗaya a duniya.
Amma my lord, baka ji ta ce yarinyar tana da ƙwazo da buri a rayuwarta ba?
To ai kowane mutum yana da ƙwazo da buri, yanayi ne kawai yake kashe su.
Amma my lord, ina ganin yarinyar nan da za a ɗaga mata ƙafa ko kuma a wayarwa da iyayenta kai su fahimci inda yarinyar ta sa gaba, za ta iya zama wani abu a rayuwa. In ka duba duka maganganun baristan nan, akwai ƙanshin gaskiya a ciki.
Wato gaskiya ne, amma yanke hukunci akan ra'ayin barista wato zai buɗe wa yara ƙofa, musamman irin su Delu, ta inda za su ringa wa iyayensu tawaye.
To my lord, idan akan gaskiya za su yi tawaye, menene laifi a ciki?
Kana so ka ce kotun soyayya ta zama silar lalacewar tsohuwar al'ada?
Ai my lord, da ka hukunta mai laifi guda ɗaya, gara ka saki masu laifi guda 100 ba tare da ka hukunta su ba.
Duk da cewa ni ra'ayina yana tare da al'ada, da akwai buƙatar mu sani waye yaron da ake nema ta aura, sannan kuma su waye iyayen nata, sannan kuma mu sani menene ra'ayinsu, sannan kuma wace ce ita yarinyar kuma menene ra'ayinta. Wato idan suka tashi bayani, daga yanayinsu da kalamansu za mu iya ɗauko wani abu ko kuma za mu iya fahimci wani abin da zai taimaka mana wajen yanke hukunci.
In ko haka ne, to mai shari'a, ina tare da kai.
Sidi, ka san Malam Bahaushe babu abin da ya rasa gano kansa irin zamantakewa aure.
Wannan gaskiya ne.
Wannan baristar ta zo da magana.
Haka ne.
Kuma ina bayan ta 1000 bisa 1000. Domin mu a al'adarmu ta Hausa mun kasa magance matsalar aure.
Wannan gaskiya ne. Ai Allah ya riga da ya faɗi yadda wannan zaman aure zai kasance. Ba a buƙatar mun dogon turanci.
Gaskiya ne magana. Amma ka san me?
Na.
Duk faɗin arewacin Najeriya, in aka ce ka fito da gida guda ɗaya wanda ake zaman aure yadda Musulunci ya bayar, da ƙyar za a fito da shi. Ka gani kuwa lokaci ya yi wanda za mu daina yaudarar kanmu, kawai mu fuskanci matsalarmu mu gyara ta.
Kai ma ka ce wani abu, duk duniya babu wata ƙabila da ba ta da matsala akan aure.
Amma kuma kowace ƙabila za ka ga nasu da sauƙi.
Haka ne.
Ta Malam Bahaushe ce ta ta'azzara.
To kai shi Malam Bahaushe ai na musamman ne shi.
Ga ƙorafi, ga yawan matsaloli. Babu auren da ba a samun 'yan matsaloli. To amma shin muna yin abin da ya kamata ne?
Kana ji, ita fa wannan wani magana ake yi na daban da abin da yake ga yanzu kai.
Maganar ta za a iya cewa ta daban ce, sai dai in kai ne ka fahimce ta ta wata sigar. Kaga, ya kamata ka fahimce ta fa. Ita fa tana yin magana ne akan ana yi wa yara ƙananu mata aure akan lokacin da bai dace ba. Wannan yasa ake ganin abubuwa da ba su dace ba da yawa a zamantakewa aure. Kaga, ba iya yara ƙananu ne mata ko maza suke ganin illar ba. Kaf al'umma ne suna fuskantar irin wannan matsalar. Saboda ana yin aure ne ba a kan bigiran da ya dace ba.
Yanzu na fahimci me kake so ka faɗa dangane da wannan.
Yawwa, Allah ya ganar da mu gaba ɗaya.
Amin dan nabiyar rahmati.
Oda, oda, a yi shiru. Yusuf, a fito mana da Delu. Ga kujera na a gaban ki, ki zauna. Muna so ki gaya mana cikakken sunanki.
Sunana Deluwa Ɗan Haro.
Kina son auren nan da za a yi miki? Kina son karatu?
Ina son karatu.
Shekaranki nawa?
Idan watan bawan sallah ya zo zan kai 15.
Waye wanda zai aure ki?
Rahidu.
Yaya aka yi kuka haɗu da shi?
Ɗan inata ne faɗa hare ta tsallaken gada.
Delu, da auren da karatun wanne ne kika fi so?
Dukansu ina so.
Me yasa kike son auren?
Saboda duk ƙawayena sun yi aure.
Amma ai wasu suna gida ai.
A'a, ni kaɗai ce na rage.
Shi kuma karatun me yasa kike so?
Saboda in ringa koya wa yara karatu a ƙauyenmu.
Me yasa kike son koya wa yara karatu?
Saboda ba makaranta a ƙauyenmu, suna son zuwa amma ba su samu dama ba.
Delu, yaushe ne bikin naki?
Bayan Maulidi.
Shikenan, mun gode Delu. Yusuf, kotu na buƙatan ganin mahaifin Delu da Rashidu.
Kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, kotun soyayya, soyayya, soyayya.
To malam, ga kujera nan sai ka zauna. Rashidu, gaya mana cikakken sunanka.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Rahidu Tsalha.
Shekarunka nawa?
Shekaruna 20.
Aka ce kuma ka wuce 20.
A'a, ban wuce ba.
Wace sana'a kake?
A'a, ba na sana'a komai, amma zan fara zuwa Legas gwangwan.
Malam Rashidu kenan. Amma kuma baka sana'a komai shine amma kake son aure?
Babana ne da 'yan uwana za su yi min komai a auren.
Kana da muhalli?
Akwai wurin da za a yanka min a gida in gina.
To idan kuma ka yi auren, abin da ya shafi abinci fa?
Za su dinga bamu a gida kafin mu dinga dafawa da kanmu.
Yanzu yadda ake riƙe ka ake baka abinci kake ci, za a haɗa ku kenan idan ka yi aure?
Haka ake yi har ni ma in tasa ci gaba da riƙe gida.
Ka kusan hakkin da yake kan namiji akan matarsa?
Eh, na sani.
To muna jin ka, faɗa mana su.
Cin abinci da ba da kaya da gurin kwana.
To sai kuma me?
Da sauran abubuwa na kulawa, sai aihuwar yara.
To kai ne ka ganta kake so ko dai haɗa ku da ita aka yi?
A'a, ai tun tana yarinya aka yi mana alkawarin aure, in mun girma za a haɗa mu tare.
Aka ce? Waye ya ce?
Innata, yar uwarsu ce, ita ce ta ce.
Wannan dalilin ne yasa za ka aure ta?
Eh.
Ka yi karatu?
Na yi na Muhammadiyya, amma ban yi na boko ba.
To izifinka nawa ne a cikin Alkur'ani mai tsarki?
Mun wuce sabbi, ba mu je amma ba sai Allah ya yi wa malamin rasuwa.
To bayan malamin ku ya rasu, sai kuma aka yi yaya?
Sai na daina zuwa makaranta, sai na dawo gida. Yanzu kuma zan yi aure na fara neman kuɗi.
Shikenan, mun gode Malam Rashidu.
Soyayya, soyayya, saya majuna soyayya.
Kai ne mahaifin Deluwa?
Eh, ya mai shari'a, ni ne.
To ko za ka iya gabatarwa da kotu cikakkiyar sunanka?
Ni sunana Malam Miko Audu.
Amma kuma kamar ba haka aka ce sunan ba.
Ya mai shari'a, ni asalin sunana Miko. Wannan shine zahirin sunana na gaya maka, wanda kowa ya sanar da shi a garinmu.
Kai ne ka haɗa auren ɗiyarka da wannan yaron?
Ya mai shari'a, ni ne.
Me yasa?
Eh, saboda ta kawo manzari kuma na ga auren shi ya dace da ita.
Ta kawo munzali a wannan shekarun nata?
Kwarai kuwa, ya mai shari'a.
To idan ku ta wuce haka da akwai matsala ne?
Kwarai kuwa, ba karama ba kuwa, ya mai shari'a.
Muna jin ka, menene matsalar?
Ya mai shari'a, wasu abin ni suna ganin yadda suka rayu, mu ma haka za mu rayu. Sai dai abin da ba su sani ba shine hanyar samun ta bambanta. Haka abincinmu ma ya bambanta. Haka tsarin rayuwarmu ma ya bambanta. Kawai dai su mutane ne, mu mutane ne. Amma abubuwanmu ba ɗaya ba ne.
Kai musulmi ne kai?
Ni musulmi ne.
Iri ɗaya ne musuluncinmu ko da bambanci?
Iri ɗaya ne, babu bambanci.
Musulunci ne ya kawo aure ko birni da kauye?
Musulunci ne.
Kenan idan addini ne ya kawo, to ya kamata a ce komai namu da mu da muke birnin da ku da kuke ƙauyen duk komai ya zama iri ɗaya.
Haka ne. Amma zamantakewanmu ta bambanta. Yana da wahala a sami yara da shekarunsu ba su yi aure ba.
Zaurawa nawa ne a garin?
Eh, suna da yawa.
Me ya kashe musu aure?
Dalilai ne daban-daban.
To ka ji abin da wannan yaron ya faɗa a kan auren 'yarka da kuma yadda ya fahimci auren.
Na ji, ya mai shari'a.
To daidai ne abin da ya faɗa? Haka aure yake?
A'a, gaskiya ba daidai ba ne.
To kamar yadda na saba faɗa a kullum, kotun soyayya ba ta goyon bayan hana aure, kuma ba ta goyon bayan aure da za a yi kuma a zo ba a samu maslaha yadda ake so ba. Sannan kuma kotun soyayya tana baiwa mahaifin yarinyar nan shawara akan su dubi 'yarsu da kuma burinta na tsanaki. Sannan kuma su dubi auren da za su yi mata duba na tsanaki. Wannan ne ya fi dacewa da su da kuma al'ummarsu da kuma ita kanta yarinyar. Amma kuma mafi mahimmanci shine maslahar yarinyar. Ina fata ba za ku yanke hukuncin da za ku zo daga baya kuna nadama ba, Malam Miko.
Insha Allahu za mu je gida, mai Shawara mu duba abin da ya dace.
Bismillah, kotu ta baki dama.
My lord, babban dalilin da yasa nake so Deluwa ta yi karatu, saboda Deluwa ta yi aiki a gidan yayata. Natsuwa da hankalin Deluwa shi ya saka yayata ta saka ta makarantar Islamiyyar da 'ya'yanta suke zuwa. Ganin ƙoƙarinta da hazaƙanta shi ya sa yayata ta nemi shawara na tana so ta saka ta a makarantar boko. Da gudu na amince mata akan wannan ƙuduri nata, sannan na yaba mata bisa wannan kyakkyawan niyya nata. Bayan ta sanar da mijinta, shi ma ya amince, amma bisa sharaɗin sai ta sanar da iyayenta. Sanar da mahaifin Deluwa ke da wuya. Ya nuna rashin jin daɗinsa, kuma ya nuna kamar an ci amanarsa. Kuma ya yi gargaɗi idan har aka saka masa yarinya a makarantar boko, wallahi ba zai amince ba. Duk da mijin yayata bai ji daɗin kalaman Malam Miko ba, amma ya daure ya ci gaba da riƙe Deluwa a matsayin 'yar aiki. Bayan wata ɗaya da faruwan wannan al'amari, Malam Miko ya zo ya ɗauki Deluwa ya kai ta ƙauye. Ta ci gaba da zama a ƙauyensu. Wata rana na fito daga kotu, ina tafiya a cikin motata, sai na hango Deluwa tana tallan masara. Ganin haka ya sa na yi fakin cikin tashin hankali na zo inda take. Allah sarki, tana gani na ya mai girma mai shari'a. Ta saka kuka, ta rungume ni. A nan ne Deluwa ta bani labarin duk abin da ya faru bayan mahaifinta ya zo ya tafi da ita ƙauye. Ashe ba auren zai mata ba, kawai ya ɗauke ta ne saboda baya so ta yi karatun boko.
Gaskiya duk da cewa ga alaƙar da ke tsakaninka da kai da Mahadi. Gaskiya duk da cewa ga alaƙar da ke tsakanin. A yi shiru. Ci gaba da bayaninki.
Bayan jin wannan labari mai cike da tashin hankali na Deluwa, na shirya na tafi ƙauyen saboda na tarar da Malam Miko. Na nuna masa illar yin talla da take da kuma muhimmancin karatunta. Amma bawan Allah nan ya nuna min cewa duk zuri'ansu babu wanda ya taɓa karatun boko, don haka ba za a fara akan 'yarsa ba. My lord, wannan dalilin ya sa ya taso da maganar auren nan ba shiri. Bayan na yi bincike, na gano shi kansa wanda ake so a bawa auren bai gama kulawa da kansa ba, ballantana ya kula da yarinyar da za a aura masa. Domin shi ma yana buƙatan guidance, my lord.
Tausaya ma juna, soyayya, soyayya.
My lord, na zo kotun soyayya ne domin in ta nuna wa Malam Miko nauyin da yake kansa na nuna wa iyalinsa soyayya ta hanyar ba su rayuwa mai kyau, domin ba kowace al'ada ce mai kyau ba.
Barista, mun gode, za ki iya zama.
Ni ma na gode, my lord.
To Malam Miko, ka ji bayanin da duk da barista ta faɗa.
Eh, na ji ya mai shari'a.
Shin duk bayanan nan nata gaskiya ne?
Haka ne.
To idan ku haka ne, wato kenan kana nufin ka gaza akan nauyin da Allah ya ɗaura maka akan iyalanka. Ba dole ne sai ta yi karatun boko ba, amma wajibi ne ka ba ta tarbiyyar da ya dace da ita. Amma ɗaura mata talla, ai tauye mata hakki ne. Haka zalika, shi ma Rashidin yana buƙatan ya san menene ake nufi da aure, sannan shi ma a nema masa sana'a. Don haka kotun soyayya take umartar ka akan ka dakatar da wannan auren har sai shi Rashidin ya san menene ake nufin da aure. Sannan daga ƙarshe ina baka shawara, Malam Miko, akan ka yaƙi wannan tsohuwar al'adar nan taku da ke yaƙi da zamani. Ka bar yarinyar nan ta samu ta yi karatu. Idan ko yarinyar nan fa ta yi karatu, ba wanda zai fi jin daɗi irinka. Ka san dalili? Saboda mata sun fi tunawa da iyayensu idan suna cikin guri Suna cikin daula, ba kamar namiji ba. Yanzu maza idan ana nan su kuma harkar iyalansu za su, kafin namiji ya tuna da mahaifinsa ko kuma mahaifiyarsa, wallahi tallahi Malam Miko, ana daɗewa. Amma ko idan ka bar yarinya nan ta yi karatu, kana nan wata rana duk wannan kayan da kake suke jikinka za ta sauya maka su, ta gina maka gida, ta yi maka duk abin da baka tunani za ta iya maka.
Ya mai shari'a, na ji kuma na gode. Insha Allahu za mu gyara.
To, masha Allahu, Malam Miko.
Soyayya, soyayya.
Kamar yadda kowa ya sani, yaudara, cin amana duk ba abu ne mai kyau a cikin soyayya ba. Kuma kowa ya sani so fari ne tas, ba shi da sofa ne ko kaɗan. Don haka duk wani abin da ka gani a cikin soyayya fari ne. Idan kuwa ka ga baƙi, to son zuciya ne ya shigo da shi. Kuma ba abu ne mai kyau ba, domin kuwa kowa ba zai so ganin haka ba. Saboda haka yana da kyau kowa ya sani shi so ko kuma soyayya wani abu ne babba wanda yake kai al'umma ga gaci.
A akasarar lokuta idan aka yi maganar so, maganar so ba wai ta tsaya akan saurayi da budurwa ba kawai. Abin da ake nufi da maganar so tana nufin hadda ma'aurata a ciki. Kuma shi babban lamari na so, kuma abin da yake kimanta so, sannan yake ba so gudunmawa da daraja, na farko ya zama akwai kulawa, sannan na biyu akwai girmama juna, sannan na uku akwai ba wa juna haƙƙi. To wannan shi ne so ike tabbata, sannan a jima ana yi. Sannan ku sani cewa soyayya fa ba ta tsufa, domin in har ana ba juna wannan ƙa'idar, to ku tabbatar cewa soyayyar ita ce take kaiwa har zuwa ga saduwa da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Wannan ita ce shawarata.
A duba da yau ban ce komai ba a kotun nan mai albarka, rubutu kawai na tsaya ina yi, ina tattara duk wa'ansu alƙalaman bayanai ne na masu ƙorafi da kuma wanda aka kawo ƙorafi, wanda muka duba muka ga cewar yana da kyau dukkanin masoya in abu ya faru da ɗaya daga cikinsu, to ya kasance ya shafi ɗayan ne. Abin da ya taɓa wato ido ya taɓa hanci. Saboda haka masoya kar su ga 'yan uwansu a cikin wani yanayi na hali su ce za su guje shi, su juya mai baya. Wannan ba abu ne mai kyau. Sannan abu na gaba yaudara, abu na gaba yaudara, cin amana, zalunci shi ne muke so mu kawar a cikin wannan kotun tamu, kotun soyayya mai albarka da muke ciki. Saboda haka a ƙarshe nake ba masoya shawara da su kimanta juna, kuma su ringa son juna, kuma su ringa taimakon juna a duk abin da suka samu kawunansu. Wannan shine abu na ƙarshe da zan yi bayani a wannan kotu tamu ta kotun masoya mai albarka.